Da ilimi, saboda kusan shine zan ce ginshiki. Rashin ilimin abin da muke yi a masana'antar shi ya jawo lokaci ake samun matsala a gaba a samu irin fim ɗin da ake bukata ba. So ta wannan fannin, abin da na fara ƙuduri yanzu shine, a matsayina na shugaban hukumar fina-finai na ƙasa, wannan makaranta take ƙarƙashin, wato National Film Institute, ina da dama da zan iya tura mutum uku su yi karatu na digiri, wato BA in Film Art kenan. So yanzu haka akwai mutum biyu da muka fara magana. Na ga wani yaro ƙarami wanda na ga yana yin aikin sound, kuma na ga mai da hankali. Yaro ne da bai wuce shekara 17, 18 ba. Already takaddun sama akwai babban producer ɗaya da na sa ya karɓi takaddun. Yanzu yaron zai rubuta JAMB, because yaron ya samu result mai kyau, credit 9 yake da shi. So za ka irin wannan da kuma irin wanda suke sha'awar su yi karatun, domin wannan karatun shine idan aka yanzu ka shi wani yaron ya je karatun ya gama, in ya dawo shi zai iya zama wanda zai jagoranci wasu, ya musu bita, ya koyar da su, ya karanta da su, ko kuma a'a, su zama kamar wato masu koyo a ƙarƙashin sa har lokacin da su masu koya ya yanta su. Wannan shine abu na farko da ke koya kan ilimi. Abu na biyu kuma, wannan training din da nace na sati shida shida, yanzu shekara mai zuwa muna so mishi kamar su uku ko su huɗu a shekara. So a kowane lokaci da zamu yi, ina so a samu akalla mutum biyar ya kasance sun je wannan training din, tunda training na gaggawa, yanzu yanzu zaka koyi wasu abubuwan da baka iya ba. Abu na biyu kenan ta gefen ilimi. Yanzu irin wannan course din da Musa El Gashash ya yi applying for, aka yi mishi interview kuma ya tsallake, shi ma akwai wannan gurbin ga waɗanda suke da digiri za su iya nema. In suka nema suka yi ai wannan interview din har mutum ya haye, shi ma za iya samu wannan damar, ko da bai tafi ƙasar waje ba, akwai damar samun scholarship a ƙasar nan. Balle ma ina tunanin in dai mutum ya yi, mawuyacin abu ne a ce inda yana masana'antar bai iya tsallakewa zuwa ƙasar waje ba. Wannan kenan. So idan aka zo gefen kasuwanci kuma na fim, ƙoƙari na shine ina kallon ba wai iya producers masu yin manyan fim ba, da yawa da yawan wanda suke cikin masana'antar waɗanda suke matsakaicin fim ne wanda ba su kashe kuɗi da yawa ba. So akwai kwamiti wanda Falalu Ɗorayi, executive secretary na Censors Board, Abba El Mustapha da kuma Hafiz Bello da Abdul Amart da ni, muna da zama su ma da masu in kamar gidajen nuna bal ɗin nan. Muna so wannan ya fara zama model ɗinmu na farko. Na abin da muke tunani a kai abu ne wanda mun tattauna shi a ciki, bai kamata fitar ba, amma dai tun da dalili ya sa dole in magana. Wato irin wannan gidajen za mu zaɓe wasu wanda muka ga cewa in an je an duba su, condition ɗinsu na yadda mutane su zama su yi kallo yana da kyau. So sai a ga wanne taimako ta hanyar gwamnati za a iya ba su su upgrading wannan gurin ya kasance guraren nan gurin nuna fim ne. Ina tabbatar ma da cewa idan mutum ya yi fim ɗinsa matsakaici ya kai irin wannan gidajen lokaci ɗaya, zai mai da kuɗinsa kuma zai samu riba. So wannan tsarin kenan muke da shi ta wannan. Bayan shi wannan kuma, akwai yanzu a kudu na ga masu sinima nan Film One da haɗin gwiwa ko Genesis ne sun yi wani app mai suna Kava, amma kuma da muka duba gaba ɗaya muka ga fim ɗin babu na arewa gaba ɗaya. To mun fara magana da su. Akwai fim da da sun yi fim, in ba zan manta ba, akwai kamar Rahama Sadau tana da fim da ta yi da ita da Abdul Amart Mama, akwai kuma wanda ta yi nata Rariya, akwai Tiwa Shaban ya yi ta taɓarza da sauransu, ga Dr. Sarari ya Kakanda, Prince Daniel ya yi Kaka da kuma Mai Martaba. So irin wannan mutanen muke so mu fara turawa gaba tukunna su je wannan platform din. Idan suka je, na san wannan shi zai ba wa wasu ƙwarin gwiwa su ma su ci gaba da yin fim, domin gaskiya idan dai muna so mu raya masana'antar nan, ba mu ci a daina series ba, amma dole sai mun dawo yin film, feature film, don shine kusan ƙashin bayan masana'anta, shine wanda aka iya ɗauka yanzu ka shiga da shi film festival. Film festival ɗin hanya ne da za a iya ganewa cewa mutanen nan fa suna da kaza, saboda haka ya kamata mu shigo mu ga ya za a yi abin nan da su. To abu na ƙarshe kuma ta gefen marketing, akwai wani kamfani na China wanda suke yin irin reels ɗin nan, ana ce musu micro movies. Su ma sun zo har mun je location da su, wajen location uku a Kano sati 2 da ya wuce, sun gani, yanzu suna da interest su shigo wannan kasuwar su taimaka mana wajen yin wannan. Kaga zai zama wato fakace kafa ce wanda za a Za a riƙa ɗora films a kai. Kuma abin da muke tunani shine su za su fara yin fim ɗinsu na farko da haɗin gwiwar kamfanonin. Idan suka yi wannan, to ba wai su za su ci gaba da yin fim ba. In platform ɗin ya karɓu, sai kasance kawai a producers su yi fim su kawo, su kuma su yi fim ɗin su ɗora a kai. Kaga ba su ƙwace mana kasuwar ba, still kasuwar na hannun producers. So duk waɗannan su ne abubuwan da yanzu muke da su a ƙasa wanda muke shirye-shirye. Sai kuma ɓangaren maganar kuɗi, wato loan ko grant. Loan, lokacin da Providence Bank suka zo, mun yi taro da producers, mun sanar. Lokacin ma ban ma hau kujerar nan ba, amma abin da kowa yake cewa shi baya son loan, baya son loan, grant yake so. To abin da mutane ba su gane ba shine ko shi grant din, grant fa iri iri ne, ba kowane grant ba ne in aka baka zaka riƙe. Akwai yanzu gwamnati tana iya cewa to ga wani pool na kuɗi ta ajiye, grant ne zaka karɓa, ba za a karɓi wani kuɗin interest a kai ba ko wani abu, amma za ka je ka juya kuɗin nan ne bayan lokaci ka za ka dinga biya a hankali a hankali har ka gama biya, wani ma ya samu wannan grant ɗin shi ma yayi, a dinga jujjuya kuɗin kenan. Ba wai in an baka shi kenan za ka ɗauka ka je ka yi abin da ka ga dama ba. Kuma shi wannan kusan zan ce akwai hanyar da za a dinga bi ana tracking, ana gane cewa okay, to misali za ka yi fim, kamfanin wani kaza suna da kayan aiki, a biya su, kamfanin kaza suna da kaza, a biya su. Kai a matsayinka na wanda zaka ɗauki jarumai, ma'aikata da sauransu, a tura ma wannan kuɗin da aka sallame su. To kaga wannan akwai kusan zan ce transparency a ciki, za a iya gane ya ina kuɗin nan ya tafi, ya kuma kai amfani shi, ba an baka kuɗi kai abin da kaga dama ba. So wannan shine kusan tsarin da zan ci. Sannan kuma akwai support wanda Islamic Development Bank suka bayar wa IDICE, sorry, Islamic Development Bank, akwai wani support da suka ba wa Bank of Industry, amma shi kuma wannan kuɗin kuɗi ne wanda suna so a yi amfani da shi a businesses da suke sharia compliant, ma'ana halal ne. So kamar film, sun yadda za ka iya kawo film, amma film nan ba wani abu na haramci a cikin. Misali yanzu a ce kana ka yi fim, ka ɗauko giya ka saka a ciki, ko ka nuna wani runguma, su kiss, wani abu ne da bai kamata a ce an yi ba. So irin wannan fim ɗin za su iya bayarwa. Sannan idan kana da wani business plan na wani abu da za ka yi na haɓaka harkar fim, misali ka ce kana da wata makaranta, koyar da mutane kake da horar da su kake a gane akan sana'ar fim, wannan ma za su iya yi. So ga mutanen da ke buƙatar irin wannan, za su iya ko contacting ɗin NFC, in ya so sai mu haɗa su da BOI. A halin da ake ciki akwai mutum biyu da suke daga cikin masana'antar nan. Ɗaya studio suke so yi, ɗaya kuma office ɗinsa ma gaba ɗaya yake so ya kai wani guri inda ake yawaita shooting. To a gurin da yake so ya samu guri da zai gine ginen structures wadda 'yan fim za su dinga iya zuwa suna shooting a wannan gurin, yana samun kuɗin shiga. Kuma wanda abu ne wadda in ya samu wannan tallafin zai abu nan. Na haɗa su already, yanzu suna wannan maganganun. Abin da zan ci akan magana IDICE shine IDICE a process ɗinsa gaskiya yana da tsawo, sannan kuma da wahala. Dalili shine akwai irin su African Development Bank, AFD, Islamic Development da sauransu, su ne za su kawo wannan kuɗi. To kuma kowanne daga cikin su akwai tsari da yake da shi wanda dole sai an bi wannan tsarin. Kusan abin da yake delay kenan. Mu kan yanzu NFC, kuɗin IDICE ba mu da iko a ce za a kawo mana dan yan fim su samu kuɗin a gurin. A'a, mu ma kanmu sai dai a ce to NFC a matsayin ta na wanda take da NFI, za mu zo za muku studios, a'a, za mu zo za a yi training. Kamar yanzu mana training na mutum 12,000 wanda za mu yi a ƙasar nan, kusan 2,000 daga kowane political zone. Su kaga arewa mutum 6,000 kenan za mu yi wa training. So duk yana ƙarƙashin program ɗin na IDICE. Mu ma jira muke tukuna su ba da go ahead na a buɗe portal ɗin da za a fara applying for wannan. Sannan gaskiya a matsayin.